Barka da gimbiyar mata.
Sai yanzu ka zo?
Wallahi na dan tsaya ƙarashe wani abu ne shi yasa, amin afuwa.
Wai kai in tambaye ka mana.
Eh.
Haka ake zuwa hira?
A'a, na me?
Ko ɗan abu baka riƙo a kawo mutum gun hira. Ƙawata Maryam ta yi biki.
Eh.
Khadija ta yi biki, yanzu ga Aisha nan za ta yi aure. Sai dai idan mutum ya ci kwalliya ya fito ka addabe shi da wow wow, sai ka ce jiniyan mota.
A'a, to yanzu na taɓa ce miki kakki je wajen wani biki ne?
An gaya maka ba a anko ne?
Amma kin taɓa gaya mun?
To yanzu dole sai na tambaye ka ne, idan na zo ina baka labari tambayan ka nake yi da wayo.
Oh, ai ban sani ba wallahi.
Tunda muke naira kati na ₦100 yar banza baka taɓa samun a wayana ba. Sai dai ka zo ka ishe ni da surutu a ƙofar gidanmu.
Kin taɓa ce mun kina son kati ne?
Kan bala'i, wai kai duka sai an tambaye ka ana son kati, ana son ai anko, ana son data?
Ni wallahi ban san kina so ba ai.
Sannu kankamu, wani ka watan mu nawa ne da kai?
Wata 5 ko?
Watan mu 7 ni da kai.
Kai, har mun kai wata 7?
Wani abun farin ciki ne mun kai wata 7?
Ai ni na ga lokacin ya ja ne.
Ko kobo baka taɓa bani ba, abin da ka taɓa bani a wata 7 nan sai wahala. In fito duk sauro su cinye min kafana.
A'a, ba ina baki kalamai ba?
Allah ya sauya, riƙe abin ka, ka je ka siyi abu da shi ka ga za a karɓa.
Amma soyayya ai ta wuce komai da kula ba.
Kai, idan soyayya babu kyautata a cikin wallahi ba soyayya ba ne, ni fa zan fara na haƙura, na gaji ma wallahi.
Ki haƙuri mana, ki fama zuciyar ki ruwan sanyi.
A'a wallahi na gaji. Ruwan zafi zan yayyafa mata.
To ba matsala yanzu dai. Ki tsaya mana mi fira kina jujjuyawa.
To me zan ce? Me zan ce a hira?
Kin yi kyau yau, kin burge ni sosai wallahi. Kin ga yadda kika yi das das. Eh? Juyan baya kika yi?
Ina jin ka ai, dole yana juyo gaba ne. Kai yayi nisa.
Assalamu alaikum.
Aminu alaiki salam.
Ummi, na zo gida ne aka ce kin zo kina nema na. Lafiya?
Eh, na ce sannu munafuka.
Me na yi?
Sannu munafuka, tambaya nake yi, me kika yi?
Eh mana.
Duk cikin ƙawayenmu waye na gaya masa zan auri su baban Sadiya?
Ni ce.
To yau da na je Islamiyya sai na ji Sadiya tana min habaici ita da ƙannanta. Suna ta ƙananun maganganu. Kin kwashe kin maida musu.
A'a wallahi ni ba faɗa mata na yi ba. Ƙawar mu Khadija na faɗa ma. Kuma na ce mata ta riƙe sirri kar ta faɗa ma kowa.
Eh, da na tashi cewa ne ki gaya wata Khadija kar ta faɗa wa kowa.
To ai gani na ita ma ƙawar mu ce.
To da ina son faɗa mata ba zan faɗa mata ba. Burinki ya cika Amina, burinki ya cika.
Me ke faruwa?
Ya babansu ya ce in da masa da sadakin shi, in dawo masa da kayan lefen da ya kawo, saboda 'ya'yansa sun tada bori sun ce ba zai aure ni ba. Ai hankalinki ya kwanta. Damun tun da na gaya miki na ga kin yaƙi a fuskanki ba murmushi ba, na tabbatar baƙin ciki ke da wannan auren.
Ai wallahi ni ban faɗa mata don ta maida ba. Ban faɗa kuma kin san bana miki baƙin ciki akan auren, har da ni ma na baki goyon baya ki aure shi.
Amma da na tashi ce,
Kawai dai matsalar da aka samu faɗa mata da na yi, kuma ni na ce mata kar ta sanar da kowa.
ni ma da na tashi da na gaya miki cewa ne ki faɗa wa kowa? Cewa ne ki faɗa wa kowa? Gani na yi tare muka tashi a gida ɗaya. Kowa da ya gidan kansa, iyayenmu ne muka rabu. Amma kika min munafurci. To burinki ya cika. Daman ban da saurayi da zai tsaya ya ce yau shi tsayayye ne zai aure ni, sai babansu. To gashi nan auren ya rushe. Wallahi Amina.
To ki yi haƙuri, Allah zai kawo miki wanda ya fi shi.
Ai ya riga da ya kawo, ya riga da ya kawo, na rantse da Allah babanku zan aura.